Tirƙashi. Mai martaba da kansa ya zo gidan su Sumayya domin tafiya da jaririn da Sumayya ta haifa, inda yake cewa wallahi ko ta wani irin hali sai na tafi da ɗan. A nan ne dai aka kai ruwa rana da mai martaba da su Sumayya inda suka hana ɗan. A nan ne dai to mai martaba ya ce to ku faɗi solution guda ɗaya, in yi min ne da in bai min ba kuma to a wannan rana sai na tafi da jaririn nan, domin kuwa mu muke da sarauta ba ku ba. Lokacin da mai martaba ya gama faɗin haka, Umman Sumayya ce ta ce adalcin da za mu yi muku shine idan mahaifiyarsa ta yaye shi to mu kawo muku shi gidanku, amma matuƙar ba haka ba to fa ba za mu taɓa iya ba ku ɗan nan ba. Da a lissafin da muke masu ya haura shekara 7, lokacin da ya shiga ta 8 za mu kawo muku shi, amma tun da haka ta faru ku bar shi shekara 2 a wajenmu, daga nan sai mu kawo muku ɗanku. A nan ne mai martaba ya ce ke guzuma ƙarya kike yi, baki isa ba, kuma mu muke da sarauta, kuma wannan ɗan da ke hannunki shi zai gaji garin mu wata rana. Don haka dai ku biyo ni domin ku ga irin cakwakiyar da ta ɓarke tsakanin Umman Sumayya da mai martaba. Sai dai kafin nan dai muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Umman Sumayya ta hana mai martaba ɗan da Sumayya ta haifa bayan ya zo tafiya da shi. A nan ne dai har rikici ya so ya barke a tsakanin su ma, inda dai a ƙarshe aka samu solution, aka samu maslaha da cewar wannan jaririn za a yaye shi a yayin da ya kai shekara 1 da wata 6, ma'ana dai shekara 1 da rabi kenan. To fa ranar da ya cika waɗannan kwanakin, ko an yaye shi ko ba a yaye shi ba, za su zo su tafi da shi. Sannan kuma ya ja musu wannan akan su kula mai da ɗa, domin ko da zazzaɓi ya kuma ya samu wata matsala ba su kai shi asibiti ba, to fa sai ya ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Bayan mai martaba ya gama faɗa su Umman Sumayya da Sumayya hakan ne, Sumayya lokacin idon ta ya cicciko da hawaye ta ce shi kenan. Sannan mai martaba ya kira Raba Gardama suka koma can garinsu. Raba Gardama bayan ganin abin da ya faru gani yake Sumayya kamar mafarki, yau wai a wajen Presdo za ta kwana ba inda suke kwana da tare ba. Da alama a yanzu haka dai Sumayya rayuwarta za ta canza, inda za ta yi rayuwar farin ciki da murna da shewa da jin daɗi ita da Presdo, saurayin da ta fi ƙauna. Domin har aurenta da Raba Gardama ma dai kawai ta aure sa ne da cewar shine zaɓin da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi mata, ba wai Presdo ba, inda ta ce amma tun tana gidan nashi ma babu wanda ta fi ƙauna a rayuwarta irin Presdo, ko da yaushe ta kasance cikin tunaninsa kamar yadda Sumayya take faɗa Presdo ɗin kafin auren. To a ƙarshe dai bayan Sumayya ta auri Presdo a yanzu haka ta tare a gida, ko na ce ma za ta tare a gidan shi, domin dai yanzu an haka an gama shagalin ɗaurin aure, tarewa kawai ya rage. To dai masu kallon mu da masu sauraron mu, wannan kenan. Sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar a manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka da muke yaɗa shirye-shiryenmu a koda yaushe na Amana Blogs TV.